Gaskiyar batu akan tafiyar tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ƙasar Bahamas, da kuma gaskiya al'amari akan dawo da sabon da tsohon kamfanin Orano na France dawowa ya ci gaba da aiki a cikin ƙasar Nijar, da kuma wasu tambayoyi wanda muka hisha a cikin wannan satin da ya gabata. Za ku ji amsoshin tambayoyinku kaɗan daga ciki daidai da fahimtar mu, daidai da abin da bincikenmu kuma ya samar. Da farko dai, tahiyar tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ba ta da alaƙa da tuhumar da ake zaton Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP za ta yi mishi. Na farko kenan. Tahiya ce a matsayin mamba da ƙungiyar da ya tahi wajen taronta da kuma matsayin shi na shugaban ƙungiyar. Saboda haka CNSP ba ta da damar da za ta hana shi tafiya matuƙar ba a tuhume shi ba ko kuma ba a kama shi akan laifukan da ake zaton shi da ake tuhumar shi akan cewa ya aikata ba. Sai abu na biyu, batu akan dawo da tsohon kamfanin France na Orano ci gaba da aiki na haƙar uranium a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To, da farko dai abin da ya kamata ku sani shi ka wannan haja ta uranium wadda take akwai a ƙasar Nijar, wadda Allah ya azurta mu da ita, haja ce wadda duniya take buƙatar ta sosai da sosai. Wanda ƙasashe da dama sun zo da ƙudurin a ba su damar su ringa haƙar wannan ma'adanan, amma ban sanya aka yi ba, ba su samu fahimtar juna da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ba, ko kuma dai wasu ƙa'idoji da dokoki ne ba a ida cimma ba, shi ya sanya ba a bayyana sanarwar amincewa da ce da su fara haƙar wannan ma'adani ba. Duk da cewa shi kamfanin na Orano ya ɗauki kimanin shekaru 16 ko 17 yana haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta Nijar, a cikin jihar Agadez, cikin garin Arlit. A nan ake haƙar wannan ma'adanan ta ƙarƙashin wannan kamfanin. 'Yan ƙasa da dama sun ringa cewa wannan kamfani yana da illoli da dama wanda yake yi, kuma bai cika ƙa'idoji ba, saboda akwai abubuwan da bai tsaftacewa, yana ɓata muhalli, wanda mutane da dama suna kamuwa da cutoci dalilin ayyukan wannan da yake yi. Haka zalika kuma shi kamfanin gwamnatin CNSP a bincikenta da ta yi wanda ta fitar a farko farkon hawan karagar mulki ta tabbatar da cewa shi wannan kamfanin yana haƙar ma'adanai ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma wata yarjejeniya ce da aka yi wadda bai kamata a yi ta ba. Suna haƙar ma'adanan ne domin su azurta kansu su tsohon shugabannin ƙasar. Haka zalika kuma akwai yarjejeniyoyi da aka yi wanda ba a sayan kaya a biya kai tsaye, sai dai a sayi kayanmu a matsayinmu na ƙasa, a tura kuɗin cikin kwantikin France, kuma su za su biya. Idan sun tashi biya kuma ba wai kuɗi za su biya ba, su ciri wannan, su ciri wannan, su huɗu wannan, su ce sun yi kaza, su ce sun yi kaza. Daga ƙarshe dai babu wasu kuɗi na kirki wanda suke shigowa cikin aljihun gwamnatin Nijar. Sai dai kuma daga ƙarƙashin ƙasa ana zuba masu shugabannin gwamnatin irin Prime Minister, tsohon shugaban ƙasa da wasu makamantan haka, wanda su ne suke amfanuwa da wannan tsarin da aka yi, kuma su suke jin daɗin wannan abin da aka yi. Haka ya sanya gwamnatin CNSP daga hawan karagar mulki ta dakatar da duk wasu kamfanonuwa wanda suke haƙar ma'adanai, musamman shi kamfanin na ƙasar France Orano. To alhamdulillah, baya da haka na dakatar da shi da aka yi na kimanin watanni 8 da yanzu, watanni 8 ko 9 da dakatar da shi wannan kamfanin na France daga aiki. Hakan ya sanya su shugabannin na France da kuma shugabannin kamfanin na haƙar ma'adanan suke zaman ɗarɗar, wanda tuni da a watannin da suka gabata an fara shirye-shiryen da za a kwashe kayayyakin kamfanin. Sai dai kuma wata majiya ta tabbatar da cewa shi wani sabon kamfanin mallakin ƙasar Rasha ya zo da ƙudurin a bashi dama shi ya maye gurbin wannan kamfanin na Orano da haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta Nijar. To sai dai ba mu sanya ta kasance ba, gwamnatin CNSP ba ta amince musu ba, ko kuma wasu dokoki da wasu ƙa'idoji ba ne ba su cika ba wanda zai sanya ya fara haƙar ma'adanan. To ba mu samu cikakken bayani ko kuma amsa akan wannan al'amari ba. Sai kuma ana zamana haka kai tsaye sai muka samu wani labari akan cewa ita gwamnatin ta CNSP a halin yanzu tana so ta ba da shi kamfanin na France Orano damar ya ci gaba da haƙar ma'adanai daga nan har zuwa shekara ta 2028, a wani labari da ya fito ranar shekaran jiya Laraba kenan. Kafofin yaɗa labarai na gida da na wajen gida sun bayyana wannan labarin, sai dai kuma ta ga bakin ministan harkoki na ƙasa wannan sanarwar bata hoto ba, kuma haka zalika duk wasu shafuka na sada zumunta mallakin gwamnatin ƙasar Nijar bata fitar da sanarwa ba. Hakan ya sanya muke kyautata zaton wannan ba labari ba ne ingantacce, saboda inda kyautataccen labari ne a bakin gwamnatin CNSP za a fara ji, ko kuma a wasu daga cikin makusantan CNSP daga bakinsa za a fara jin labarin. To abin da muke kira dai ko kuma abin da muka fahimta, za ta iya yiwa shi kamfanin na France shine yake shirya wannan maƙarƙashiya, kuma yana kamun ƙafa da wasu gwamnatoci wanda A sanarwar da suka ringa fitarwa sun ce an samu matsaya akan shi kuma kamfanin da kuma gwamnatin CNSP. Sai dai kuma abin da ya kamata mu diba, wai sun ce za a yi sabon tsari kuma za a yi shiri na musamman domin a halin yanzu kowa ya amfanu, kuma za a yi sababbin tsare-tsare wanda ba cuta ba cutarwa, za a sai kaya bisa ƙa'ida kuma za a biya bisa ƙa'ida kamar yadda aka cimma a yarjejeniya. To abin diba a nan yanzu, saboda Allah, yanzu me ya kawo wannan magana? In ka ji ana cewa ba huda, ban liƙi kenan akwai huda. Me ya kawo magana ban liƙi in ba huda? To kenan dai abin da nake so ku gane a nan, shi kamfanin ya san ana cutar ƙasar Nijar a lokacin da ya gabata. Shi ya sanya ya ce yanzu za a kyautata mu'amala kuma za a samu dokoki da ƙa'idoji wanda za a ciki kafin a fara aikin. To saboda Allah, kowa ya sani wannan ƙasar ta France duk inda za ta yi mu'amala da mutum matuƙar cikin ƙasashenmu ne na Afirka, to babu yadda za a yi ta wannan ƙasar ta France ta yi alaƙa da mu tsakani da Allah. Duk abin da za su yi da mu, to za ku ga alaƙa ce ta san kai da kuma cutarwa wadda ake alaƙar. Yawanci zan ce muku, yawanci ko in ce tun alaƙar da wannan ƙasar za ta yi, ko ita ko 'yar uwarta America, don alaƙar da za su yi da ƙasashen na Afirka, to za ka ga alaƙa ce ta reni da kuma wulaƙanci da kuma ƙasƙanta ƙasashe a matsayinsu na ƙasashe masu cikakken 'yanci. Shi ya sanya muke kira ga CNSP, idan wannan abin da gaske ne an cimma matsaya, idan har an cimma matsaya ko kuma ana gab da cimma matsaya, gaskiya wannan abu ne wanda sam sam 'yan ƙasa ba su taɓa zato daga gare ku ba. Kuma na tabbata duk wasu masu kishin ƙasa tsakani da Allah in suka ji wannan abin ya fito daga bakin ku ko kuma suka tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ne, to wallahi kun sare musu gwiwa, kuma ba mu yi zaton haka daga gare ku ba. Ba mu yi zaton haka daga gare ku ba. Mun yi zaton duk wani abu wanda ya shafi ƙasar France, kamar yadda mu 'yan ƙasa muke ƙin wannan abin, to muna kyautata zaton ku kun hi mu ƙyamar su, saboda ku kun hi mu sanin illar su, kun hi mu sanin matsalar su, kun hi mu sanin irin cin amanar da suka yi a cikin ƙasa. Saboda haka CNSP, idan dai har da gaske ne gaskiya wannan abu, idan dai har za a fara shi, a matsayin mu na 'yan ƙasa kuma 'yan gwagwarmaya wanda muke diba abubuwan da suka kamata, muna ɗan ba da shawara daidai gwargwado, daidai matsayin mu, a matsayin mu na yara kuma masu biyayya, masu kyautata zato a gare ku, muna ba ku shawara akan cewa wannan abin kar a cimma wannan matsaya. Kar a cimma matsaya. Tabbas wannan ba wata matsaya bace ta kirki ba. Kuma wallahi matuƙar aka yi wannan abin, 'yan ƙasa za su shi ba daɗi. Kuma wannan masu gwagwarmaya 'yan ƙasan nan da kuke ga wai suna bin bayan ku ko kuma suna fitowa bacci ba sha, kuma duk tsadar rayuwa da yunwa da ake fuskanta a cikin ƙasa, alhamdulillah ba mu taɓa fitowa mun ce gashi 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 ba, saboda mun sani abin da Allah ya yi babu wanda zai, abin da Allah ya kaddara babu wanda zai sauya shi. Kuma mun sani wannan kishin ƙasa ne, neman 'yanci ne, neman 'yanci jini ake bayarwa, rai da lahiya ake bayarwa, ba wai kuɗi ba ko kuma zama da yunwa ba. Za mu iya zama da yunwa, za mu iya zama da dan abin da ya fi haka, za mu iya bayar da ranmu, za mu iya bayar da jininmu, za mu iya bayar da duk wani abin da muka mallaka, matuƙar neman 'yanci ne na gaskiya ake mai. Amma mu abin da ba mu gane ba a nan, ana mana ikirari da neman 'yanci yanzu, saboda Allah me ya kawo a maganar a dawo da hannun agogo baya a wannan tafiya? Sam sam wannan abin idan dai har da gaske ne, gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. Kuma wallahi biyan sir kun yi décourager mu, kun yi décourager mu, mu da muke hotowa saman réseaux sociaux mu bayyana alkhairin ku, kurakuran da kuka yi kuma mu ɓoye a matsayin mu na mumune masu son ku. Muna ɓoye kurakuran ku iya gwargwadon mu, saboda mun auna mun gani alkhairin ku ya yi kuskuren ku yawa. Saboda haka ba wai dole ba ne ba idan kun yi kuskure inda kuka yi tuntube dole sai mun hoto mun bayyana, saboda kaso 95% alkhairi ne a gare, alkhairi ne aikin ku mai. Amma idan dai aka yi wanga abun, idan dai har wannan yarjejeniya kuka yi ta, to gaskiya kusan dan abubuwan da aka yi a baya wallahi za su iya tafiya a wajen kusan mu ce ma aikin iska ne. Aikin iska ne, abubuwa ne wanda ma bon za mu iya cewa ma ba shi da amfani sosai wasu abubuwan da aka yi. Saboda mai duk abin da ake ana ƙoƙari ne ƙasa ta ringa cin gashin kanta, ta ringa yin abin da ya kamata ta yi da abin da ya ta ga dama yi. Yanzu wani abu ne wanda za a yi a ce wannan kamfanuna na Faransu ne suke jan ragamar ƙasa? Wani abu ne za a yi? Na farko ba za su ɗauki 'yan aikin mu ba, ba za su ɗauki jeunesse ɗin mu aiki ba na farko. Na biyu kuma za su ringa ɓata mana muhalli. Za ku ga yawanci abubuwan da suke abu ne na wanda ya ci karo da zamantakewar 'yan adam a yau da kullum. Suna ɓata muhalli, suna satar dukiya, suna haƙar abin da suka ga dama kuma su tafi da shi lokacin da suka ga dama. A yanzu a wata tattaunawa ma da aka yi da makarrabanku a lokacin da ya gabata. Ni na manci da Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zani aka yi wannan maganar ko kuma da shi General President Abdulrahman Tiani ne, na manci wallahi. Wanda ya ce wai kayanmu na ƙasa ne, don wanda zai sai abinmu da kima da daraja ba laifi za mu iya saida mashi. Ko haka ne, yana da kyau abin saidawa dama a saida ma kowa mai, amma ya kamata mutum in dai ba mutumin kirki ba ne ba, kuma ka sani in ka saida mai abin ba zai zamo alkhairi a gare ka ba, ko da zai biya ka kuɗin ma, ya kamata ka saida ma wanda zai fi zamowa alkhairi.
Saboda ita ƙasar France wannan abu da take sai kasuwanni take kai shi ta saida, ta zo ta haƙa ta kai kasuwanni ta saida. Mai abin da za ta siya za ta iya ba mu 2%.